A bidiyonmu na yau za mu kawo muku wani abun mamaki wanda ba ku taɓa ji ba. Wannan shine budurci na wucin gadi. Ku biyo mu. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari. A yau mun zo muku da bayani mai ban mamaki domin wayar da kan mutane akan halin da duniya take ciki da kuma ci gaban zamani. A wannan zamanin ilimin kimiyya da fasaha ya kai matakin da yakan iya ƙirƙiro budurci na wucin gadi domin biya wa masu buƙata buƙatarsu. Kafin mu tsunduma cikin shirin, muna roƙonka da ka danna mana alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa. Ta haka ne za mu dinga kawo muku bidiyoyi irin waɗannan ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Idan kuma wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. A likitance, budurci wata fata ce da ake samunta a jikin al'aurar mace, wadda aikinta shine ta hana ƙwayoyin cuta da datti shiga cikin al'aurar. A al'adance kuwa, amfanin wannan fata shine tabbatar da mace budurwa ce ta hanyar ganin jini a daren farko. Sai dai bunƙasar ilimin zamani da likitanci ya canza mahangar yadda ake ganin wannan fata ta budurci. Kaɗan daga cikin abin da mutane ba su sani ba daga wannan fata ta budurci shine, wannan fata ta budurci takan iya tsinkewa a yayin da mace take yin ayyukan gida, musamman ɗaukar abubuwa masu nauyi, ko kuma ga matan da suke hawa doki ko hawa keke, ko kuma ga matan da suke motsa jiki, wato exercise kenan. Abu na biyu da ya kamata mutane su sani game da wannan fata ta budurci shine, wannan fata ta bambanta tsakanin mace zuwa ga mace. Akwai matan da wannan fata tasu ta budurci tana da kauri ta yadda ko da sun yi jima'i sau ɗaya ko sau biyu ba lallai wannan fata ta tsinke ba. Akwai kuma matan da tasu bata da kauri, wanda daga zarar sun yi jima'i sau ɗaya wannan fata tasu takan iya tsinkewa. Sannan kuma akwai wanda tasu takan iya tsinke ba tare ma da sun yi jima'i ɗin ba, kamar yadda muka faɗa a baya. Kamar yadda kake tunani, wannan maudu'i ne mai matuƙar al'ajabi, amma dole a yi bayanin shi domin faɗakar da al'umma. Shi yasa ku taimaka ku sharing ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki da duk wanda za ku iya, domin an daɗe ana zargin mata akan laifin da ba su aikata ba a dalilin rashin ganin jini a daren farko ko makamantan haka. Wannan budurci na wucin gadi an yi shi ne da wani sinadari wanda yake ɗauke da wani jan ruwa kamar jini, wanda mace za ta saka shi a cikin al'aurarta kafin jima'i. A bayan an yi jima'i kuma wannan sinadari zai fashe, wannan jan ruwa ya fito ya zama kamar jini domin a yi tunanin ita budurwa ce ko da kuwa ba budurwar ba ce. Wannan shi yake tabbatar da cewa ganin jini a daren farko ba shi ne alamar budurci ba, musamman a wannan zamani da ci gaban kimiyya ya kawo abubuwan al'ajabi irin waɗannan. A ilimi na likitanci babu wani gwaji da yake tabbatar da cewa mace budurwa ce ko ba budurwa ba, domin kuwa akwai wadda budurwa ce amma kuma ba za a ga jini a daren farko ba saboda budurcinta ya tsinke a dalilin ayyukan gida ko kuma hawa doki ko hawa keke ko motsa jiki ko wani abu makamancin haka. Akwai wadda kuma za a ga jini alhalin ba budurwa ba ce, ta hanyar ko zai iya yiwuwa ta yi amfani da kamar wannan budurci na wucin gadi da muka faɗa muku. Sannan kuma akwai matan da duk bayan lokacin da suka yi jima'i sai jini ya fito a dalilin yanayin halittar jikinsu. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa, domin ta haka ne za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ban al'ajabi irin waɗannan, masu kuma faɗakarwa da wayar da kan al'umma game da lafiyar ku da kuma kimiyyar zamani. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma kana da tambaya ko wani bayani ko tsokaci, ka rubuta mana a sashen comment. Sannan muna son mu ji ra'ayoyinku game da shi wannan budurci na wucin gadi. Menene ra'ayinku a kan shi? Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.